Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau yan uwa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon mu na yau, na kawo mana yadda za mu yi KYC na Bee Network. In ba ku manta ba, kwanaki da na bidiyo akan Bee Network, dama na ce muku za su fara KYC ne zuwa 10 ga wata a Disamba, Disamba 10 ga wata. So already wasu sun riga da sun yi KYC nasu, yayi successful. So wasu kuma ba samu sun yi ba. So ni ma na idan ku duba nan, za ku ga gashi nan sun ce min na yi successful. So Bee Network dama sun riga da sun kawo step by step wanda mutum zai tsaya zai yi KYC nashi domin ya samu successful, kada ya samu deny a game da KYC nashi da yayi. So Bee Network sun kawo round 2 ne wanda za a samu za a yi participate in na KYC na Bee Network. So first round dai shine wanda suke da password. So wanda suke da password shine wanda za su fara yin KYC, shine wanda aka fara a December 10 ga wata. Already wasu sun riga da sun yi. So second round kuma shine wanda za a fara yin sa, shine wanda za a yi sa da national ID card da dai sauran irin international passport da dai sauransu, irin kamar su driving license. So a yanzu dai zan nuna mana yadda za mu yi KYC da passport, domin ni na riga da na yi na da passport ne. So sai ka tsaya ka duba, ka kalli step by step, ka tsaya ka nutsu ka ga yadda zan yi wannan KYC din step by step.
Guidance. Start your KYC verification from here.
Yau da zaran ka shigo cikin Bee naka, ka shigo homepage, zaka zo ka danna wurin inda aka saka account naka ne. Ga nan nan ƙasa an ce maka KYC, zaka zo ka taba shi. Daga ka taba shi, zai nuno maka wannan rubutun ne. So zaka yiwo ƙasa, gashi ne inda ka danna wannan wurin. So zaka zo ka danna shi. So daga ka danna shi, daga nan abin da a tambaye ka shine za a ce ka ɗauki password naka a hoto, kamar yadda ku gani a shi nan, gashi nan a nan wurin. So a nan wurin da zaka ɗauki password naka a hoto ne, zaka kawo shi kamar yadda aka nuna ka, sai ka ɗauke shi a hoto. Daga nan sai ka zo ka danna done nan. So daga ka gama da wannan step ɗin, ka zo ka danna done. So daga nan abin da zamu yi shine face verification. Daga nan za a ɗauki hoto ne wanda ake da face verification. In kun sani, kamar da suka yi verification in Satoshi, so shi ma irin wannan ne. Kun gani, zaka saka kanka ne, kai shaking din kayan naka kamar da cartoon ɗin nan ya fito. So zaka dan buɗe idanuwanka, ka buɗe bakinka. So wani abubuwan ne suke tambaya kawai. Daga nan kawai fa shikenan, sai ka zo ka danna submit. So daga nan a ce maka congratulation, ka gama Bee Network verification naka. Daga nan zaka shiga under process. So daga kayi wannan, shikenan, zaka jira na tsawon kwana 16 za su yi verification naka. So za ga idan ka yi success, zaka ga sun ce maka success, in kuma baka yi ba, za su ce maka deny. So kamar da kuka ni na gashi dama sun ce already success. So za ku ga gashi na rubuta min success. Shikenan, na riga na gama KYC na biyu yawa. So wannan shine step by step da kai ma zaka bi ka bi success naka, kamar yadda ku gani na already na riga da nayi. So wannan shine first round. Zamu je second round, zamu sanar da ku nan gaban Allah yadda. So kowa ya tsaye da wayansa, ya ci gaba da waiting. Za a fara KYC na biyu round 2. Masu flashing national ID card duka nasu za a fara yin nasu ne zuwa 30 ga watan Disamba. To ƙarshen shekara kenan kawai dai, a taƙaice kawai zuwa January dai kawai za a fara KYC na biyu na Bee Network. So kowa ya samu sai ya shirya. So wannan shine, kada ku manta kuma ku danna mana liking,